Da haka wannan zalunci ne. Ka zo ka ɗora wa jaki kaya saboda kun san ba magana zai ba. Duk inda kake azzalimi ne kai, Allah ya isa.
My lord.
I am Lodi.
Melody.
I am Lodi.
Yalla bai. Yalla bai. A'a, ni kayan ne nawa. Amma jakin ba nawa ban.
Kai, ka kiyaye, wallahi ka kiyaye ni. Na rantse da Allah ka kiyaye.
To, Alƙali, a taimaka mun.
Ka saurari hukunci.
Kotu mai tafi da gidanka wanda za ta iya maka hukunci a ko'ina, mai yawo ko'ina da ko'ina, saboda rayuwar al'umma da kare hakkinsu. Wannan kotu mai alfarma ta yi umarni da cewa wannan mutum da ya zalunci jaki ya ɗora mar kaya, saboda ba magana zai yi ba, saboda jaki ba mutum ba ne. Wannan kotu ta yanke hukuncin shekara 2 a gidan yari da kwana 2 da kuma ƙwace wannan jaki da kayansa. Za mu je a zuba shi a betalmani aljihun gwamnati. Saboda haka wannan kotu mai adalci ta zartar da hukunci. Idan mutum yana ganin hukunci bai mar ba, zai iya zuwa ba ɗaukaka kara a fil ba, ya yi ihu ma.
Abin nasa akwai rainin wani.
Shikenan, shikenan, ya firgita alƙali. Maga takarda.
Rubuta mana. Kotu mai lamba 22, Rijiyar Ɗan Kada, ta umarci wannan mutum da ya zo kotu bai zo ba.
Bai zo ba kam.
Ya wahalar da shari'a.
Kulle shari'a.
Ya ɓata wa shari'a rai.
Gaskiya ne.
Ya wahalar da alƙalai.
Gaskiya ne.
Ya wahalar da jagororina. Ya sa min tararrabi a zuciyata. Ya firgita tunanina. Sakamakon haka, ka karanta dokar me ya cancanta a yi masa.
A ban Allah. 9 cikin 3, lauje a cikin naɗi.
Inna lillahi.
8 a tasgaɗe, 3 a murgine, 6 ta yi rangaranga, 3 ta yi rigingine.
13 fa mai ta ce?
Shi ta biyo 5. Hukuncinka ya kama yadda alkali iga dama zai iya zartar da hukunci a kanka. Ba kuma uban da duk duniyan nan ba wanda ya sai canja wannan hukunci, duk kotun duniya. Alkali, my lord.
Wannan kotu mai zaman kanta, mai tafi da gidanka, ko a kasuwa, ko a ƙofar gidanka, ko a hanya kana tafiya, wannan kotu tana da dama ta yanke maka hukunci a inda take so. Kuma idan na yanke hukunci na, ba wanda zai ce min dan me, domin ba da ka nake ba, ina ƙarƙashin hukunci nima. Saboda haka, sakamakon ɓata mana lokaci da ina kiransa da bai zo kotu ba, kotu ta yanke hukuncin za a yi masa bulala 80. Ƙofar gidansa kwa da muka zo ya zaunar da mu muna ta jiransa, za a ɗora masa bulala 20. Sannan kotu ta umarce wannan mutum da ya kawo mata tumakai guda biyu da naira 10,555 da kwabbai 5 da sile 5 da sisi.
Kamar yadda ka kwanta da keken nan.
Wallahi ba sisi yau.
Kwanta.
Dan zaka ta kalmo sisi wallahi.
Kwanta, kwanta, kwanta.
Za mu ga
Kanka a taimaki. A kowa ba ne wallahi.
Matsa, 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 fita fili, fita fili, fita fili.
Zube kuma rigar.
Fita fili.
Yi musu rigar. Da ka bari ya zaki dir zai fita ta fita ta.
Wanda kai masa ta zube ya yi magana, ta zube a dokar can da yi magana.
Akwa, akwa.
Wayo, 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 wayo.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.